Amma kishin mata su soyayya ne take tada shi ga mazaje asalinta. Kina son mijinki, wata mata so. Idan sai wani abu na ba da ko a miki a ranki, ina ma a ce ya ne kuma sai ki me za ki wani ki masa daɗi kamar yadda wata take. Ki irin wani ko wani kamar in kuma ba na gaskiya ba ne, an wuce gona da iri, kishin hauka shi ne ki kama zagi, ki kama mugunta da zalunci, ke da za ki cutar da kishi ne, wata mata ta shiga ɗauka a wata. Wannan ba sunan sa kishi ba, wannan sunan sa hauka da hasada da gaba. Wannan kuskure. Kishi Allah ya ji mace da shi ne. Shi yasa matan manzon Allah su ba da kansu suna kishi. Akwai matan da suke zuwa suna ba maza su ba kansu, suna tallata maza su ba kansu don yin hauka. Duk da cewa bai aure wani a ciki. Amma Aisha radiyallahu anha ta ce ba matan da suke ban haushi kamar masu zuwa suna cewa manzon Allah ya aure su. So wannan kishi ne. So abubuwa da yawa ya faru, amma matan manzon Allah ba su yi hauka ba. Ba su yi zalunci ba. Kishi da kai haka, to wannan ba kishi ba, sunan sa hauka ko kace masa baƙin kishi. Amma kishin namiji, abin nan miji na nuna soyayya da wani abu, in ya nuna wani abu na soyayya ga ɗaya matarsa fiye da ita, ita ma ta ɗan ji wani abu a ranta, amma da zai kai ga ta aikata wani abu mara kyau ba, wannan ba za ka ce wa mace a zuciyarta. Ko in zai yi aure zai ƙara mata kishiya ta ji babu daɗi, to wannan ba za ka iya ce ba, sai ta yi aure haka Allah ya kaddara. Tunda matan manzon Allah su ba su ma suna yi, kuma mata da yawa kishi kenan wanda mata ya kamata su sai ku ɗauki mataki, ya zan kyautata masa, ya zan yi samu shiga a gurin, amma ba gaba da wani ba. Don wannan kishi baƙi yakan sa ma kwata-kwata mace ta sai kawai gaba ta riga ta fita a ransa. Shi yadda aka ba da zai zama da ita ba, ƙarshe ta fara ne kishi ta ya jawo mata. Amma in kin yi haƙuri, haƙuri da wani yana haƙuri ma da neman duniya, wanda Allah ya kaddara miki na arziki za ki same shi. Kuma ke ma haka ɗin sauƙi ne a wurin kin duba da wasu ɓangarorin da ya aiki da za da yake tafi ruwa ki kamar wanda aiki ma. Wannan shi ne kamata a kula da shi. Sai mai ya kama da tsallake.
Mace da ta fita ba tare da
Ba ta fita ba da miji ba, akwai hadisai guda biyu. Cewa na farko, in mace ta fita gidanta ba da mijinta ba, Allah zai fushi da ita. Sannan kuma akwai mala'iku za su dinga la'antar ta har sai ta dawo gidansa. Domin fita ba da izinin miji ba cin shiga haƙƙin miji ne. Farko mutum zai yi yana da buƙata gida, sai ya zo sai ga babu matarsa. Mu abun ke da matar ne za ta yi masa. Sai zai yi wa na biyu kuma tuhuma za ta shiga. Wanda take fita babu izini wata da wani abu na lalata. Kuma ta shiga gidan wani ta in buƙata ta kama ki wuce wani wuri, ki kira shi a wani ba. Ga la'antar Allah da mala'iku, sannan kuma da zai za ta ɓata zamantakewa da ainihin miji.
Mun yi zamani za mu yi amfani da da kuma malamin malamin da ke cewa Allah ya taimaki malam da hannu. Mace ce ta auri maza uku. A cikin auren kowanne bai san tana tare da ɗayan namijin ba. Ta aure da ba a ganin su sannan sai ta sai ta auri maza biyu kuma a tambayar na wata ba hukunci a kan ba. Sai aka samu ciki a wannan auren da ta guda uku. Shin ɗan gidan waye ne, waye zai gada a cikin wannan mazaje guda uku? Shi ne hukuncin yaro.
To, Allah ya kiyaye. Wannan dai akwai mata ne wanda ba ta gari ba, mata ce fasika, ta saba da take take yin haram. Musamman mata ke Saudiya su je su zauna mata da auren ta a Najeriya, ta je Saudiya sai ta sake wani aure. Ana samun abu na farko dai miji ta farko, miji ta farko ne ba ta da wani miji ba. Wannan aure da na biyu da na uku shirme ne, ba aure ba. So wani ta ya haramta aure mace wanda take da aure. Wal muhsanatu min nisa'i illa ma malakat. To da Allah ya ce haramun aure matar aure, sai dai an ribato ta daga yaƙi ne, kafura ce aka ribato ta daga yaƙi, ba ta ribato ta dama aure ta ba ta, za ta iya aure ko miji. Za ta iya musulun, za ta iya aure, za ta iya yin ta sai a aure. So da aka miji na farko shi ne, sai aka samu ciki, cikin na waye? Ai ta san na waye, za ta sani. Idan da ta gama al'ada, mijin da ya sadu da ita, sai wace mutum ɗaya a cikin ciki ya bayyana, wani bai sadu da ita ba. Ba ta san cikin ba na waɗannan biyu ba ne, wannan da shi wanda ya sadu da ita ba ya gama al'ada ne. Tunda ya yi al'ada, alama ba ta da ciki. Kuma dama ba ku aure, amma dai za a danganta musu da sunan aure aka yi, amma ita ta sani haramun take aikata. Amma wannan ɗan tunda su ba su sani ba, ɗan su ne za a ba su kuma zai gaje. Da sunan aure ne aka haife shi. Sai a ɓata wannan auren gaba ɗaya da aka yi daga baya, amma aure na farko ba sai a sake ɗaura aure yana nan a matsayin wato ainihin, wato wannan aure yana nan, shi miji yana nan a matsayin miji. Idan kuma ba a gane ba, bayan ta gama al'ada ta samu da duka mazajen gaba ɗaya guda uku, to ɗan namiji ne na farko shi ne miji. Saboda manzon Allah ya ce alwaladu lil shi na da shari'a shi ne miji na farko da suke gaba. To da ka ko da duk sun samu da ita, in dai ciki bai bayyana ba sai ba sun samu da ita gaba ɗaya, to wannan mijinta na farko shi ne yake da ɗa, sauran ba sai a warware wannan aure, tunda su ba su sani ba, ba su da laifi, ita kuma a ladabtar da ita, amma kuma aure ta yi. Na'am.
Sai malam da kusa suna kama da juna, a gurin da nasiha ce wata sai tare da ‘ya'yanta kuma ba ya kula da sauransu. A wata kawar ta ba ta shawara da ta saurayi a waje wanda zai kula da ita. Sannan ta yi wannan shawaran a kai saurayi a waje, daga baya ya dawo alaƙa na alfasha ya shiga tsakanin su. To amma dai duk da haka ba ta nutsu ba, hankalinta a tashe, ta ce ta yi nadama, matuƙar nadama sosai, tana nan ta tuba, amma har yanzu tana neman malam ya taimake ta ya ga ta kankare wannan zunubin nan da ta yi. Ya za a yi
To kun ga wallahi wannan abubuwa suna faruwa da yawa. Suna faruwa da yawa. Mutum wani rashin tsoron Allah. Idan mijinki ya tsane ko ya tsani ƴaƴanki, ba zai iya zama da shi ba. Zai kai ga ki dole ki nemi rabuwa. In kun sulhunta to lokacin, amma ba ku je ki wani ya ba ki, ki je kina fasikanci da wani kuma kina mata. Ba za ka inda kuma fasikanci ya fi muni shi na mata. Wannan fasikanci kai haramun ne ta yi. Amma idan ta yi nadama ba za ta sake yi ba. Hanyar kankare wannan shi ne tuba, kyakkyawan tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina bi da raka'a biyu, salatu tauba. Ta ɗaga ta roƙi Allah ya yafe mata da niyyar ba za ta sake yi ba. Kuma ya zama ta yi nadama a zuciyarta me yasa ta yi wannan abu. Da niyyar ba za ta sake ba har abadan abada. Ƙaurace wa wannan. Za ta zauna a gidan mijinta, wannan shi ne tuba. To wai sai ta gaya mijin ne? Ba ta gaya mijin ya ba ta ba shi lafiya. Wannan sai ta gaya mijin ya nemi a mata aure. Ba sai ta, in ta tuba ta yake ba sai ta gaya mijin ba. Ta gaba da istighfari, tana ta nema a mijin gafara, tana ta alkhairi. Amma ba za mu ce ta je ta gaya mijin ba. In ta gaya mijin, to kuma ya sallame ta kuma asiri zai tono. Za ta bi da zambi kamar wanda ya tuba kan ba da laifi, yanzu an tona mata asiri ba wanda zai aure ta ba. Za ta da auren ta tana zina.
Sannan shi ma tonon asiri ne a wasu za a ce matarsa ta yi fasikanci. To in kuma ta tuba ma da shirin ta tuba tuba mai kyau, to ba sai ka gaya masa ba. Ta ci gaba da kyautata masa, tana masa kyakkyawan addu'a, tana masa biyayya da ladabi da biyayya, insha Allah Allah zai gafarta mata. Allah ya sauke.
Salamu alaikum. Sai wasu tambayoyi masu kama da juna sosai dangane da azumi da mata suke sha. Wata tana tambaya idan ta sha azumi har wani azumi ya riske ta wannan azumin ba. Bayan azumi wani za ta zo biya na farko ko na biyu? Sannan akwai ciyarwa. Sannan wata tambaya game da wannan wata ba ta da lafiya shekara 2 da ya wuce ba ta yi azumin Ramadan ba. Da rana har zuwa yanzu, amma da ta samu sauƙi tana iya yin azumi amma ba. Shin akwai biya a kanta ko yin ta?
Na farko, wanda ana bin ta azumi ba ta biya ba wannan shekara, har wata shekara ta zo, sannan kuma ta rama a wannan shekara. Akwai sakaci a cikin sa, lafiyar ta kalau. Da lafiyar ta kalau ne ba ta biya ba, ta yi sakaci. Saboda haka idan azumi ya wuce za ta rama na bara, sannan sai ta rama na bana, sannan kuma za ta ciyar, kamar yadda malamai suka yi bayani. Domin gobe kar ta sa, ko da azumi ɗaya ta ciyar da miskini da mudu ɗaya. Wannan malamai fiqh sun ce ai wannan saboda kamar tara ne, kamar ladabtarwa ne, in ba haka ba za ta sake wani sakaci. Amma in rashin lafiya ne, kamar yadda wannan tambaya, rashin lafiya ne ya hana ta biya har wani Ramadan ya zo, rama kawai za ta yi ta samu da babu ciyarwa. Maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ba da lafiya ne ya sha ya rama. So wannan shekara 2 ba ta azumi, amma ta samu tana ɗiba. To za ta dinga yi a hankali, a hankali, tana biya, tana biya. In Ramadan ya zo ta yi in ko ba a jere ba, gwargwadon wanda za ta iya yi. Bayan Ramadan kuma ta rama a hankali a hankali. Wannan shi ne abin da ya ba.
Sai wasu tambayoyi kuma wanda suka shafi mata masu rage kuɗin cefane.
Sai a ce a tambaya biyu ya rage ko uku za mu, amma ya zaɓi wanda zai. An karɓe shi daga nan gida wasu muhimmin tambayoyi. Zai yi akwai muhimmin tambayoyi wanda ya fi so. Bismillah. Ka zaɓi wasu tambayoyi ko guda uku masu muhimmanci. Ba ga kuɗin cefane haramun da ya aikata kuma ha'inci. Sai dai dama yana baki ne ya san cewa zai rage abu ne ya rage ya yafe miki. Akwai wannan matsala. Misali, kullum zan baki 2000 kuɗin cefane, amma na san ba za ki saya da wuce 1000 ba. Ko 500 ko 1500. Kawai na baki ne ihsani sauran. In mijin al'adarsa haka ne, to dama ai ba a neman canji. Kawai ya kyautata miki ne halal malak. Sai kuma hanyar da ya samu wani abu. A nan sai amma in ya baki ki sayi wani abu ne ki dawo da canji, sai kika ɓoye, to nan ha'intar sa kika yi. Amma 300 kin nuna kenan 500 kika saya. Wannan sai Allah ya tambaye ki ranar kiyama. Za ku ji tsoron Allah masu ɓoye kuɗin cefane. Sai dai mijin dama yana baki abu ne ya rage ya yafe miki, to ki ji tsoron Allah ki yi daidai abu ya rage ko nawa ne. Wata ran 200, ko wata ran 150. Wannan shi ne ya riga ya wuce, ki yi tsakanin ki da Allah.
Malam, wata ta ce dalilin saboda ta yi sai kayan.
Ka hada za sai ka Rana ne zauna lafiya. Ko ku gane ne? Yanzu ba na son ka wani abu. Wai wani ce wai mace za ta iya wai ta sa hannun da mijinsa, mijin ya ajiye wandonsa ko ya ajiye masa ko rigarsa, sai ta sa hannun ta saci kuɗin wai ta kayan kwalliya da shi. Wannan bai ba. Kuma duk matar da take haka, mijinta ɓarawo ya zai kama ta, ba ta zauna lafiya. Sai ya yi tasiri a zamantakewar aure. Yawwa. Za ka ba dalilin da ya wanda yake da kayan kwalliya. Ki nemi kayan kwalliya da miji ya to ba ki da shi kenan. Idan akwai sito na abinci a hannun, inda ake ajiye abinci an ba ki yana hannun, za ki iya shiga ki ɗauka. Da ke zai ce kofi biyu ko kofi uku ne zai ishe ki, wanda ya halatta ki ƙara don abu ne na lalura na wajibi.
Wanda ya halatta ki ƙara kofi uku ko da miji bai sani ba, ki ciyar da iyalai. In kun yi baƙi ya halatta ki ƙara ko bai san kun ƙara ba. Saboda yana da shi, wannan shi ne hadisin Hindu da ta samu manzon Allah ta ce Abu Sufyan mutum ne mai ruwa. Mai kuma ba ma da abin da zai shi da ya. Afa aqulu mimma yakufu zan iya ɗauka a ɓoye da ciyar da ya. Wanda sa ce ku ni ma ni ma da fi wanda ke ba ki ɗauka ko bai sani ba, amma da zai shi da ya yi, amma kar ki wuce kula da shi. Wannan ana maganar abinci ne wanda dama yana hannunki, ke kike buɗe buhu ki ɗiba, ke kike buɗe kwandon tumatir da tattasai ki ɗiba, wannan ki ɗebi gwargwadon abin da zai isa. Da durowar miki da wannan ba hurumin ki ba ne. In ki zo za ki ce ba ni ne, shi ne zai ɗauko ya baki, to bai halatta ko bai sani ba ki ɗauka, ko da ki za ki yi koya, ko wani abu za ki yi masa, ko kaji za ki bai ko kaji za ki yi masa, ki ci, bai halatta ki saci kuɗin sa ki ba, don ba da lura ba ne, ba wani haƙƙi ne na wajibi. Kuma wannan zai jawo rigima tsakanin ki da mijinki. Ba ku da gaske, ba su da iyaka. Har miji ne kai ga da zai iya shiga da kuɗinsa gidansa ba, don in ya ya shirya. Mun yana ɓata zamantakewa da yana kawo saki da sauran. So ki kafa kafa da dukiyar miji. Inda aka ba ki izini ki tsaya a wajen, inda ba ba ki ba kuma ki tambaya, in ya ba ki shi kenan. So kuɗin cefane in ya yarda abin da ya rage ki sai kayan kwalliya da shi, shi kenan ki siya. In ya ce a'a ni a dawo da sayan kwalliya ki siya, ko shi ya siya miki abin kwalliya, shi kenan ki dinga kwalliya.
Malam, Allah ya saka da tana goye da yaro.
Tana goye da yaro a bayan ta, tana ɗiba ruwa a rijiya, yaro sai ya faɗa rijiya. Kuma ya yi sanadiyyar rasuwarsa. Shi ne wani hukuncin da yake kanta, za ta yi azumi na biyu ne za ta yi? Azumi na jiya.
Wato ta sun da za ta yi wa yaro sai ba a Allah ya kansa ya gafarta. Wannan kisa ne na kuskure, don ba ta yi ta zai faɗa ta rijiya. Amma za ta yi kafara. Za ta yi kafara azumi 60 ko azumi na wata. Za ta yi kafara. Diya kuma ɗanta ne. In ta ce ta yafe, sauran mata su yafe. Miji dai baban ba zai ce a biya shi diya ba, ko ƙanne, ko ƙanne ma ba su da haƙƙi, da baban da ita su ne suke da haƙƙin wato ainihin diya. Da kaga idan za ta yi ta yafe, da kuma sai su yafe. Amma kafara kan sai ta yi. Domin goyo ne ba a ɗaure shi mai kyau ba. Kuskure da aka yi bai ɗauro ba. Ba da yaro a baya. To kaga amma ba da gangan kai ba. Kawai yaro ya suntuɗe ne, kuma za a ce dai akwai sakaci, ko ta sani ko ba ta sani ba, ko da gangan ko da gangan, akwai sakacin ta a ciki. Saboda haka ba ta da laifi a wajen Allah ta'ala, amma kuma sai ta yi kafara. Don dama cikin kuskure ake wa kafara.
Na'am, malam, sai